Da na ƙetare.
A cikin labaran za a ji cewa kotu ta ba da umarnin ƙwace ikon kadarori da kuɗin ya kai dala miliyan 2 da ɗoriya da ke da alaƙa da Emefiele. An ba da belin ƙananan yara 72 da suka gudanar da zanga-zangar kawo ƙarshen gurɓataccen shugabanci akan naira miliyan 10 kowannen su. Oluyede ya kama aiki a matsayin mukaddashin babban hafsan sojin ƙasa. A ƙetare kuwa za a ji cewa ƙasar Koriya ta Kudu ta bayyana goyon bayan ta ga ƙasar Rasha har sai ta samu nasara akan ƙasar Ukraine. Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin labaran ƙasa da na ƙetare na yau Juma'a 29 ga watan Rabiu Thani shekara ta 1446 bayan hijira, daidai kenan da 1 ga watan Nuwamba na shekarar 2024 miladiya. Kanan labaran aka saurara, sai a gyara zama domin jin cikakkun su tare da ni Khadija Nasir. Babbar kotun tarayya da ke zamanta jihar Legas ta bayar da umarnin ƙwace wasu makudan kuɗaɗe da suka kai dala miliyan 2.45 da wasu kadarori guda bakwai da kuma takardun hannun jari da ke da alaƙa da tsohon gwamnan babban bankin ƙasar nan Godwin Emefiele. Mai shari'a Dinde Dipeolu shine ya ba da umarnin na ƙwace kuɗaɗen da kuma takardar shaidar hannun jari guda biyu na Queenstoff Global Fund Limited Trust. Kotun ta kuma ƙwace kadarorin guda bakwai da bai iya nuna gamsassun bayanai daga bankin Zenith da kuma na babban bankin ƙasa CBN ba. Kotun ta kuma ce tsohon gwamnan na CBN ya kasa bayar da wasu halastattun takardu da za su nuna cewa ya mallaki kadarorin. Da ke zamanta Abuja ta bayar da belin wasu mutane 72 da aka gurfanar da su a gaban kuliya akan kuɗi naira miliyan 10 kowannen su bisa zargin su da shiga zanga adawa da yanayin rayuwa a faɗin ƙasar nan. Obiora Egwuatu, shugaban kwamitin alkalan, ya bayyana cewa dole ne duk wanda ake tuhuma ya bayar da masu tsaya masa. Ya kara da cewa dole ne ɗaya daga cikin waɗanda za su tsaya masa ya kasance ma'aikacin gwamnati mai mataki na 15 ko sama da haka, tare da ba da cikakken adireshin inda yake ga kotun, yayin da ɗayan ya kasance daga cikin iyayen wanda ake ƙara. Yayin zaman shari'ar an buƙaci yaran da suke cikin wani yanayi na rashin lafiya da rashin abinci mai gina jiki da su zo su gabatar da buƙatunsu. Waɗanda ake tuhumar su 76 da aka kama a jihohin Abuja da Kaduna da Gombe da Lagos da Katsina da Kano ana tuhumar su ne da laifin cin amanar ƙasa da dai sauran wasu laifuka. Babban kotun majistare da ke Abuja ta bayar da belin wanda ake tsare da shi yayin shuhura wajen wato yayin shuhura wato babbar kotun majistare da ke Abuja ta bayar da belin wanda ake tsare da yayi shuhura wajen suka a shafukan sada zumunta, Martins Otse, wanda aka fi sani da Very Dark Man, akan kuɗi naira miliyan 2 bayan ya gurfana gaban kotu a yau Juma'a saboda ya yi ado da kayan 'yan sanda ba tare da izini ba. Rundunar 'yan sandan birnin tarayya Abuja sanarwar shafin ta na X da safiyar yau. Laifukan da aka tume shi sun fito ne daga wani faifan bidiyo na kwanan nan wanda aka ga Very Dark Man a cikin kayan rundunar 'yan sandan ƙasar nan ba tare da izini ba. A cewar 'yan sandan, gurfanar da shi a gaban kotu ya jaddada matsayin rundunar na kiyaye mutuncin kayanta da kuma hana amfani da su ba tare da izini ba. Sai dai lauyan Very Dark Man da G a Danju ya ce kotu ta bayar da belin sani bayan ya cika sharuɗan da aka buƙata. Majalisar Wakilai ta gabatar da wani ƙudurin doka wanda idan aka amince da shi zai wajabta wa shugaban ƙasa da gwamnonin jihohi su naɗa wasu mukamai na musamman ga ministoci da kwamishinoni. Dokar da aka gabatar yanzu tana matakin karatu na biyu na neman inganta tsarin tantancewa ta hanyar baiwa 'yan majalisar damar gudanar da ƙarin tantance sunayen waɗanda aka zaɓa bisa la'akari da ayyukan da za a ba su. Da yake jagorantar muhawara kan ƙudurin a yau, Okechukwu Dibiago ya bayyana cewa ba da mukamai tun da wuri zai baiwa majalisar ƙasa da majalisun jihohi damar tantance cancantar waɗanda aka zaɓa ta hanyar da ta dace kuma tafi inganci. A wani labari makamancin wannan kuwa, majalisar ta kuma gabatar da wani ƙuduri da ke nema a ƙara yawan shekarun yin ritaya ga ma'aikatan lafiya a faɗin Najeriya.
Ƙudurin, wanda shi ma yake a matakin karatu na biyu, yana neman ajiye ma'aikatan lafiya masu ƙwarewa na tsawon lokaci tare da dawo da ƙarshen ƙalubalen ƙarancin ma'aikata a ɓangaren. Gidan talabijin na ƙasa NTA ne ya samar da wani sabon bayani akan hakan ta shafin shi na X a yau ɗin nan. Babban hafsan sojin ruwa Vice Admiral Emmanuel Ogala ya ce Najeriya na da ɗimbin damarmaki a fannin yin amfani da albarkatun ruwa wajen inganta tattalin arziki. Shugaban ya bayyana hakan ne a yau a yayin wata lakca da ya gabatar a Jami'ar Nsukka. Ogala ya lissafo albarkatun da ke cikin yankin tekun ƙasar, inda ya bayyana cewa albarkatun sun hada da kadarori na man fetur da iskar gas da darajar su ta kai sama da dalar Amurka miliyan 40, wanda da yiwuwar su karu zuwa kusan dala biliyan 120. A cewar shugaban, albarkatun suna buƙatar a riƙa ba su kariya domin inganta tattalin arzikin Najeriya. Wakilinmu Honora Aniwobode ya labarta mana cewa Ogala ya ce wasu dabaru na inganta yin amfani da albarkatun ruwa don inganta tattalin arzikin ƙasa suna nan da dama. Ta sabon mukaddashin hafsan sojin ƙasar nan da aka naɗa, Manjo Janar Olufemi Oluyede, ya fara aiki a hukumance. Shalkwatar tsaron ƙasar nan ce ta bayyana hakan a wani bikin miƙa ragamar mulki da aka gudanar a Abuja yau Juma'a, inda aka wallafa hotunan bikin a shafin ta na X. Idan dai za a iya tunawa, shugaban kasa Bola Tinubu ya naɗa Manjo Janar Oluyede ne a matsayin mukaddashin babban hafsan sojin ƙasar nan har zuwa lokacin da Laftanar Tanar Taurid, wato Janar Taoreed Lagbaja, ya dawo ƙasar nan daga neman lafiya da yake yi a ƙasar waje. To hakan na zuwa ne a daidai lokacin da gwamnan jihar Ondo Lucky Aiyedatiwa ya sanar da cewa gwamnatin jihar za ta fara aiwatar da sabon mafi ƙarancin albashi na naira 73,000 ga ma'aikatan jihar a wannan watan da muke ciki. Rahotanni sun bayyana cewa gwamnatin tarayya ta fara biyan mafi ƙarancin albashi na naira 70,000 ga ma'aikata a matakai daban-daban a watan Satumba. Lucky ya sanar da hakan ne a yau a yayin taron makon ma'aikata na shekarar 2024 ta hanyar yin tattaki don inganta lafiyar ma'aikatan gwamnati. A jawabin sa ga ma'aikata, gwamnan ya jaddada cewa inganta walwalar al'ummar jihar zai ci gaba da kasancewa abin da gwamnatinsa ta baiwa muhimmanci. Yana mai cewa aiwatar da sabon mafi ƙarancin albashin wani mataki ne na gwamnatinsa na mai da hankali wajen inganta rayuwar ma'aikatan jihar. Gamayyar ƙungiyar kwadago reshen jihar Kwara ta yi kira ga gwamnati da ta soke sabon tsarin haraji da ta sanya wa ma'aikata a jihar cikin gaggawa. Bukatar tasu ta biyo bayan aiwatar da sabon mafi ƙarancin albashi na naira 70,000 ga ma'aikatan gwamnati da ke karɓar mafi ƙarancin albashi a jihar. Kungiyar kwadagon ta bayyana rashin jin daɗin ta kan yadda gwamnatin jihar ta ɗauki matakin aiwatar da sabon tsarin cire haraji daga albashin ma'aikata, wanda hakan ya saba wa yarjejeniyar da ta yi da gwamnatin kan daina cire haraji daga albashin ma'aikata idan aka fara aiwatar da biyan mafi ƙarancin albashi. Bayan kammala wata ganawa ta haɗaka da ƙungiyoyin kwadago na NLC da TUC suka yi a Ilorin a ranar Alhamis, shugabannin ƙungiyoyin kwadagon sun yi kira da a sake yin duba akan yawan harajin da ake cirewa daga albashin ma'aikata na jihar. To idan muka dawo nan jihar Kano kuwa, matakin da gwamnatin jihar Kano ta ɗauka na mayar da kwalejin ilimi ta Sa'adatu Rimi daga jami'a zuwa kwaleji ya haifar da damuwa a tsakanin ɗalibai da masu ruwa da tsaki da sauran al'ummar gari. Canjin ba zato ba tsammani ya sa mutane da dama mamaki game da dalilan da suka haifar da koma baya da kuma dalilan da suka haifar da ɗaukar matakin. A cikin rahoton na musamman na wannan makon, wakilin Makilab Jacob ya yi nazari kan dambaruwar tare da haɗa rahoto a kai. Ga Kamaluddin Muhammad da ci gaban rahoton.
Cikin damuwa da takaici, wata ɗaliba da ke karantar fannin kwamfuta, Karimatu Isa, ta bayyana yadda ta ji bayan da ta samu labarin mayar da jami'ar ilimi ta Sa'adatu Rimi zuwa kwalejin ilimi. Ta ce a yi matakin koma baya.
Idan ma mutum ma ya tambaye ka wani makaranta kike zuwa, to me zan ce? Gaskiya ba mu ji daɗin shi ba, da muna a mu a digiri ɗin mu.
Shi ma wani ɗalibin shekarar farko a makarantar, Suleiman Muzammil, ya yanke shawarar shiga ɗaya daga cikin jami'o'in Kano guda biyu, amma matsalar kuɗi da kuma ɗaga ta Sa'adatu Rimi ta sa ya nemi
Wasu yi musu ake, wasu kuma da kansu. Wani yana duba transportation daga inda zai zo ya zo samu sauƙin abin hawa, amma an zo an ce an tashi abin gaba ɗaya an canza shi, so dole gaskiya ɗalibai su ji ba daɗi sosai.
Su ma malaman kwalejin sun mayar da martani game da dambarwar.
Wasu na cewa ɗaga likafar kwalejin tun da farko na da nasaba da siyasa, kuma ba a yi la'akari da illolin hakan ba. Wasu kuma na cewa ɗaga matsayin kwalejin ya sa sun fuskanci matsalar albashi.
Gaskiya da farko dai to za mu iya cewa ko siyasa ce ko ba siyasa ba ce, amma dama ai kowa ya san menene matsayin siyasa, menene ba siyasa ba. Ita wannan makaranta da ke da a College of Education, ka kalli yawan ɗaliban da ake ɗauka suke zuwa makarantar nan da kuma lokacin da aka mai da ta university, akwai canje-canje.
Eh, mu wannan ba mu za mu san dalilin da yasa gwamnati ta canja mata suna ba. Inda muke kallon abin, akwai siyasar a ciki, saboda ka san 'yan siyasa, kowa in ya zo zai ga ya bar, yana son ya bar wani abin bari. To wancan su sun yi wannan, su ma kuma sun zo sun sake canjawa.
A watan Mayun shekara ta 2022, gwamnatin Abdullahi Umar Ganduje ta ɗaga darajar kwalejin ilimi ta Sa'adatu Rimi da ke Kumbotso zuwa matsayin jami'ar ilimi ta Kano, matakin da ya fuskanci mabambantan ra'ayoyi. A ranar 18 ga watan Satumbar wannan shekarar ta 2024, Majalisar Zattaswa ta Jihar Kano ta yi koma baya ta hanyar mayar da makarantar matsayinta na farko, sai dai za a ci gaba da ba da shaidar digiri a kwalejin. Kwamishinan yaɗa labarai Baba Halilu Dantiye ya bayyana haɗarin da ke tattare da rasa gogaggun malamai da matsalar rashin albashi da kuma ƙalubalen harkokin mulki a matsayin manyan dalilan da ya haddasa mayar da kwalejin matsayinta na baya. Shi ma a nasa martanin, shugaban ƙungiyar manyan ma'aikatan kwalejojin ilimi ta ƙasa Ɗanladi Ali ya ce kayan aiki da kuɗaɗen da ake buƙata don gudanar da shirye-shiryen digiri na da matuƙar tsada. A nasa ɓangaren, shugaban ƙungiyar malamai a kwalejin Sa'adatu Rimi Adamu Muhammad Fage ya bayyana rashin jin daɗin ƙungiyar dangane da kwan gaba kwan bayan da aka samu. Ya jaddada buƙatar a bar kwalejojin ilimi a jihar nan domin samar da ƙarin malamai masu shaidar NCE, saboda matsalar yaran da ba sa zuwa makaranta da ake fuskanta. Dangane da fargabar da ɗalibai ke ciki, Fage ya yi ƙarin haske kan tsarin da kwalejin ta ɗauka, wanda zai bai wa ɗalibai damar gudanar da karatun digiri da kuma na NCE.
Ita a uwar ƙungiya ra'ayinta shine a ci gaba da jajircewa ana gyara shi wannan system na kwalejoji da yake samar da irin waɗannan malamai. Idan har shi samar da ƙarin ilimi na digiri, to ra'ayin ita uwar ƙungiya shine gwamnatoci su rinka samar da sababbin jami'o'i, ba ka soke wannan ɗora sama while kuma ƙasan ya rushe ba. Kowanne yana da amfanin shi, kuma har yanzu kowanne al'ummar suna da buƙatar shi. Kuma shi wannan canji da aka samu, aka yi gaba aka yi baya, a ita uwar ƙungiya gaskiya ba za ta ce wai tana da wani ra'ayi nata ba. Kamar yadda na faɗa, ra'ayi ya bambanta. Za ga na ɗaiɗaiku wasu malamai za ga cewa suna cewa ga dalilansu, sun fi son a barta university, wasu za su ce ga ra'ayinsu, sun fi son a barta a jami'a, amma
Da aka tuntuɓi mataimakin shugaban makarantar ɓangaren ilimi Dr. Usman Umar Zango, ya bayyana wasu abubuwa da gwamnatin da ta shuɗe bata lura da su ba kafin ɗaga likafar kwalejin, waɗanda suka haɗa da rashin kuɗaɗen fara gudanar da jami'a, da samun tallafin TETFund da albashin ma'aikata, da kuma kuɗaɗen gudanar da aiki da ke da alaƙa da gudanar da jami'a da dai sauransu.
Babu wani yaro da za a ce magana karatunsa zai daƙile. Mun yi making arrangement, muna dama can akwai established program da muke running, affiliation da Bayero University da kuma affiliation muke haɗin gwiwa tare da Ahmadu Bello University. So wannan program tare da program ya kai 13, Bayero University ya kai guda 12, su kuma wannan ya kai guda biyar. So already mun yi making arrangement, mun samu Bayero University mun yi magana da su, Ahmadu Bello University mun yi magana da shi ainihin Dean na Continuing Education.
To, Kamaluddin Muhammad kenan ɗauke da fasarar rahoton da wakilin Wakilab Jacob ya haɗa mana. A wani ci gaban kuwa, hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta ba da tabbacin gudanar da cikakken shirye-shiryen gudanar da zaɓen gwamnan jihar Ondo da za a yi a ranar 16 ga watan Nuwambar da muke ciki. Shugaban hukumar Farfesa Mahmud Yakubu ne ya ba da wannan tabbacin a yau Juma'a a Abuja yayin taron tuntuɓar juna da 'yan jaridu. Ya ce sun yi dukkanin wasu tanade-tanaden da suka kamata kafin da kuma bayan zaɓe don tabbatar da ingantaccen tsaro. Shugaban hukumar ta INEC ya ce an amince da jimillar gidajen yada labarai 112 da za su riƙa yada labaran zaɓen.
Ana sa jawabin, shugaban ƙungiyar 'yan jaridu ta ƙasa NUJ Chris Isiguzo ya yaba wa hukumar INEC kan taron tuntuɓa ta juna wanda ke samar da damar tattaunawa da kuma ƙarfafa demokradiyya tare da tabbatar da gaskiya da kuma riƙon amana. Hukumar Hisba a jihar Bauchi ta kama wani dattijo mai suna Alhaji Bala Muhammad bisa laifin yaɗa hotunan wasu tsaffin 'yan matan da suka yi rayuwa. Muhammad, wanda ɗan ƙaramar hukumar Dass ne da ke jihar Bauchi, a baya bayan nan bayan hotunansa ya fitar da hotunansa tare da mata sama da 50 wanda kuma suka karaɗe shafukan sada zumunta, wanda da yawa daga cikinsu suna cikin wani yanayi da bai kamata a yada su ba. Rahotanni sun ce an kama Bala ne bayan wasu tsaffin 'yan matan da suka yi rayuwa a baya yanzu sun kai kara, yanzu kuma suka yi aure suka kai kararsa ga hukumar Hisba. Muhammad ya bayyana cewa wasu daga cikin hotunan an ɗauke su ne shekaru 20 da suka gabata lokacin da yake kan sharafinsa, kuma suka yi karo da hotunan tare da yaɗa su. Da yake jawabi a ofishin hukumar Hisba ta Bauchi, Muhammad ya ce yana jin daɗin rayuwarsa kuma babu wanda ke da haƙƙin hana shi, tun ƙasar nan bata hana mutum yin addini da yake muradi ba. Ana shan labaran ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na mita 93.1 a zangon FM. Mai sauraro na da damar wallafa ra'ayin shi tare da kallon mu kai tsaye a shafinmu na Facebook akan Arewa Radio 93.1. Karfe 6 da minti 17 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi. Yanzu kuma za mu tsallaka a ƙasashen ƙetare. Ana zargin rundunar sojin ƙasar Chadi da ƙasashe ma wato da kashe masunta da dama a Najeriya a yayin da suke kaiwa 'yan ta'adda hari, kwanaki bayan da sojoji 40 suka mutu a wani hari da 'yan Boko Haram suka kai sansanin soji da ke Chadi. Rundunar sojin ƙasar ta Chadi ta kaddamar da wani samame ta sama wanda ya shiga tsibirin Tilma da ke gundumar Kukawa da ke gefen wato Lake Chad a ranar Laraba 30 ga watan Oktoba, yayin da harin ya taba masunta. Wasu mayaka da ke yaƙi da jihadi da ke taimakawa sojojin Najeriya wajen yakar ƙungiyoyin 'yan ta'adda a yankin sun shaidawa kafafen yada labaran ƙasar cewa an kashe masuntan da dama a harin. Da ya buƙaci a sakaya wani da ya buƙaci a sakaya sunan shi, jami'in rundunar soji ne a ƙasar Chadi, ya tabbatar da kafar yada labarai ta AFP cewa an kai hare-hare a tsibirin da ke kan iyaka da Najeriya da kuma Nijar. To, a wani labarin kuwa, a yau Juma'a ne za a dakatar da yin amfani da kafafen sada zumunta a ƙasar Mauritius zuwa ranar 11 ga watan Nuwamba, wadda ta kasance kwana guda bayan gudanar da babban zaɓen ƙasar, a wani mataki na rage baza bayanan da ka iya kawo tashin hankali. Ƙasar ta bayyana yin wallafa da suka saba doka a matsayin daƙiƙen wato sabawa doka don dakatarwa na ɗan wani lokaci. Ofishin Prime Minister ƙasar Pravind Kumar ya kara da cewa dakatarwar an yi ta ne kuma don kare tsaron ƙasar nan, wato tsaron ƙasar kenan, biyo bayan sakin wasu bayanan murya da aka yi. Ofishin Prime Minister ya bayyana cewa kwamitin akan tarzoma yana aiki don daƙile samuwar matsalolin tsaro da ƙasar ka iya samu. Tun a tsakiyar watan Oktoba, kusan sakonnin murya na wata tattaunawa tsakanin 'yan siyasa da 'yan sanda da lauyoyi da 'yan jarida da dai sauransu daga ƙasar aka fitar, wanda suka karaɗe shafukan sada zumunta. To, har ila yau dai a ƙetaren, Koriya ta Arewa za ta mara wa Rasha baya har sai ta samu nasara a ƙasar Ukraine. Ministan harkokin wajen ƙasar Choe Son Hui ita ce ta hakan yayin da take magana a birnin Moscow, yayin da Amurka ta yi gargaɗin dubban sojojin Pyongyang na kan iyakar ƙasar ta Ukraine, kuma nan ba da daɗewa ba za a iya tura su cikin yaƙi. A ganawar da ta yi yau da ministan harkokin wajen Rasha Sergei Lavrov, Kowai ta kuma zargi Amurka da Koriya ta Kudu da yunkurin kaiwa ƙasar ta hari na nukiliya. Ta ce Koriya ta Arewa ba ta da shakku cewa ƙarƙashin jagorancin hikima na Putin, sojojin Rasha da jama'a za su samu gaga.